Su wa'annan Rapid Support Forces ba su da niyyan a sasanta da su. Gwamnatin soja na Sudan kuma su ba za su amince Rapid Support Forces su ƙwace mulkin Sudan daga hannunsu ba. Don haka wannan yaƙi za a ci gaba da shi sai Allah ya san lokacin da zai ƙare.
Kamar ambasada, waɗanna irin manyan ƙalubale ne fararen hula ke fuskanta a cikin birnin bayan da ya faɗa hannun su RSF?
Fararen hula a cikin kunci suke. Sannan yanzu abun zai ƙara lalacewa. Don su Rapid Support Forces zama ba mutanen Allah da Annabi ba, kashe-kashe mutane suke ta yi.
Ambasada, an ɗauki lokaci ana ƙoƙarin warware wannan rikici ta hanyar diflomasiyya a Sudan ɗin. Kamar ya kuke kallon tsarin abin da ake yi yanzu?
Abun ƙara dagulewa yake yi. Su sojoji na gwamnati sun ƙwace Khartoum, dama Khartoum ba a hannunsu ba, sun ƙwace. Amma Alfashir da dama yake hannunsu yanzu kuma an ƙwace. In aka ci gaba da haka, a ƙwace gari, daga baya a zuwa sake kwacewa, an dinga wannan hali da ake ciki ne, daga ƙarshe ƙasar gaba ɗaya za ta durƙushe. Ta riga ta durƙushe ma, don Sudan tun 1998, lokacin da Amurka ta sa wa Sudan takunkumi na karya tattalin arziki, Sudan ba ta taɓa miƙewa ba.
To a matsayinka na masanin diflomasiya, waɗanne irin matakai ne kake gani ya kamata a ce an ɗauka yanzu domin kare fararen hula, musamman ma mata da ƙananan yara, a yayin da tashin hankalin ke ƙara ƙazanta?
Duk abin da ya kamata a yi an yi, an yi maganar diplomasiya, an yi tattaruka da yawa a san a samu yadda za a sasanta, abu ya gagara.
Yanzu ana batun kusan shekaru 3 kenan ana gwabza wannan yaƙi. Kai a ganin ka, wace hanya kake ganin za ta kai ga kawo ƙarshen wannan yaƙin a Sudan ɗin?
Ni ban gani ba. In ka tuna lokacin da Sudan ta Kudu da ba su ɓalle ba suke yaƙi da gwamnatin Khartoum, an shekaru fiye da 20 aka yi ana wannan yaƙi, daga baya aka zo aka sa hannu har suka zo suka ɓalle. Na abin da yake faruwa a Sudan, ba wai Rapid Support Forces suna so su raba ƙasan ba ne, mulki ne suke so su ƙwace ya shiga hannunsu.
To a shawarci ambasada, me ya shawarar ka dangane da halin da ake ciki tsakanin ɓangarorin su Sudan ɗin?
In har zan ba da wani shawara shine Hamdan Dagalo, shugaban Rapid Support Forces, ya yi haƙuri. Shekara 3 ya gagara ya ƙwace mulki daga hannun sojojin Sudan. Ya yi haƙuri, ya nemi inda zai je ya zauna, don zama a cikin Sudan ba zai yi mushi ba, ba zai mishi ba, kuma sojoji ba za su bar shi ba, za su kashe shi, tunda ma shi ba Balarabe ba. Su sojojin gwamnati abin da ya kamata su yi shi ne su fara jawo hankalin mutane ya koma wajensu, ba ya koma wajen wa'annan 'yan tawaye ba.